A yanzu manhajojin siyan data a Najeriya sun mafi masu siyan datar yawa, ko ta ina kawai ga sabuwar manhaja da sabon alkawari. Amma ga inda matsalar take. Wasu manhajojin na siyar da data suna siyar da data tasu da tsada, wasu rashin inganci. Kuma gaskiya a yanzu dai samun wacce za ka iya yarda da ita abu ne mai matuƙar wahala. Shi yasa mutane masu wayo a yanzu suke ta sauya sheka zuwa GT Mobile Data. A GT Mobile Data za ku samu data mafi inganci da rahusa. Kuma kun san me? Ga mutanen da ke sai da data ɗaiɗai, suna da damar zama agent ɗinsu. Da hakan za su samu data mafi rahusa sama da na kowa, ta yadda su ma za su siyar su samu na abinci. Abinda kawai za ka idan ka rijista, in kana son zama agent, ka tuntuɓi kamfanin. Kuma ta inda za ku gane cewa GT Mobile Data ya yi daban da saura, a yanzu haka kwastomominsa sun haura 500,000. Wannan ya nuna cewa suna ɗaya daga cikin ingantattu. Sannan sun yi alkawarin cewa duk wanda ya sauke wannan manhaja akan wayarsa bai ji daɗin amfani da ita ba, za su riɓanya mai datar da ya ɓata wajen sauke manhajar sau 10. Sai da ku GT Mobile Data, in ba su ɗin ba waye zai iya wannan? Da haka maza ku garza Play Store ko App Store domin sauke manhajar GT Mobile Data akan wayoyinku. GT Mobile Data alkhairi ce.